Assalamu alaikum wa rahmatullah. Cibiyar yada addinin Musulunci na Darul Islam, wanda ke shago mai namba 6, Low Shopping Complex, daura da roundabout na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria, ke farin cikin gabatar muku da wannan MP3 wanda Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya gabatar, mai taken laccoci bakwai kan masifun da ke gaban ɗan adam, wanda suka hada da alamomin tashin alkiyama, zuwan dujal, zuwan Yajuju wa Majuj, rikicin duniya da lahira, tambayoyi tara bayan mutuwa, masifu tara na ranar alkiyama, ni'imar aljanna da azabar wuta. Sheikh Gamidi, mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dangane da masifan da ke gaban ɗan adam?
يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى، وما هم بسكارى، ولكن عذاب الله شديد.
Malam, bismillah.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muna masu farawa da gode Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan yammaci mai albarka da muka samu ruwan sama a cikinsa, a cikin wannan masallaci mai albarka insha Allah, a cikin wannan yammaci mai albarka insha Allah. Idan mun tuna daidai, yau muna 20 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1428 hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina. Yadda muka taru a nan, muna roƙon Allah ya tara mu a gidan aljanna haka gobe kiyama. Maudu'in magana a cikin wannan muhadara insha Allah shine magana akan ashratus sa'a, alamomin tashin kiyama. Allah ya samu wanye lafiya. Dan sauwaƙa wa kaina gabatar da muhadara kan wannan maudu'i, na raba maudu'i din gida biyar. Na farko, al-muqaddima. Na biyu, ashratus sa'a inda ahli sunnati wal jama'a. Na uku, ashratus sa'a as-sughra. Na huɗu, ashratus sa'a al-kubra. Na biyar, al-makhraj wal khatima. Allah ya mana jagoranci. Gabatarwa a babin akida ta ahlus sunna wal jama'a, mun amince da cewa babu kokonto akwai tashin kiyama, sai dai babu ɗan adam da ya isa ya ce ga date ɗin da za a yi. Nassi ya tabbatar da cewa za a yi tashin kiyama ranar Juma'a ne, amma babu ɗan adam da Allah ya masa baiwa da ilimin cewa wannan Juma'a mai zuwa ne, Juma'a ta sama ne, kaza ga watan kaza a cikin shekara kaza. Wannan ilimin Allah riƙe wa kansa.
Iddi'a'in sanin ilimin gaibi yana iya kai mutum zuwa ga kafirci, Allah ya kare mu daga wannan. Amma wajibi ne mu yadda da cewa akwai ranar da Allah zai tashe mu, ya tambaye mu akan ayyukanmu min awwaliha ila akhiriha. Wanda ya gabatar da alkhairi ya samu sakamakon alkhairi, wanda ya gabatar da sharri ya samu sakamakon sharri. Wannan wajibi ne yadda da cewa za a tada mu ranar kiyama. Amma sanin ranar, date din da lokacin da kuma ba da shekara din, wannan Allah ya riƙe ilimin a gare shi. Shi yasa Qur'ani ke gaya mana cikin Suratul Araf da cewa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nas la ya'lamuna. Suna tambayan ka manzon Allah, tsira da aminci sabbata gare ka, akan tashin kiyama, ayyana mursaha, yaushe ne ne lokacin ta zai zo. Suna damuwa sahabbai su san wace rana za a tashi, a wane wata za a tashi, a wane shekara za a tashi, saboda in ka san rana, ka san wata, ka san shekara din, idan abin ya kusa sai ka ƙara shiri. Wannan yasa ko jarabawa za ka rubuta a duniyance, akan baka timetable, a gaya maka semester na karewa lokaci kaza, ko term na karewa lokaci kaza, ko kaza na karewa lokaci kaza, sai a fitar maka da jadawali: rana kaza za a yi course kaza, rana kaza za a yi course kaza, ana kuma fatan shekara kaza da ikon Allah za ka kammala karatu gaba ɗayansa. Kula ga wannan, me ke faruwa? Sai suke tambayar manzon Allah akan yaushe lokacin ta zai zo. Sai ya ce qul ilmuha inda rabbi, ka ce iliminta na wurin mahaliccinmu. Ilimin tashin kiyama ban mallaka ba, baka mallaka ba, kuma shi ma bai mallaka ba. Waye mallaki wannan ilimi din? Inda rabbi, iya wurin Allah. La yujalliha liwaqtiha illa hu, babu wanda zai iya yaye lokacinta, yayi bayanin ranar da za a yi da wata da shekara, illa huwa, sai shi Allah da. Sannan saqulat fis samawati wal ard, ta nauyaya a cikin sammai da kasai. Kuma la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba face babu zato babu tsammani. Kiyama za ta zo gare mu da ikon Allah ba zato ba tsammani. Shi yasa hadisi a cikin Muslim yake cewa yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi. Me dalili? Saboda hatta wanda suke raye, wani na hanyar kasuwa, wani na hanyar gona, wani na hanyar makaranta, wani na hanyar gidan giya, za a yi tashin kiyama. La ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha. Suna tambayan ka kai ka ce kaman kana da ilimi da ita. Sun damu manzon Allah, sai ya ba su ilimi akan kiyama, ya gaya musu rana da wata da shekara. Me Allah ya gaya mana daga shi? Qul innama ilmuha indallah, kace ilimin ta na wurin Allah, walakinna aktharan nas la ya'lamun. Sai dai mafiya yawan mutane ba su da hankali, ba su da ilimi akan ta, sun gafala. Ba kowa ya san cewa tunda an ɓoye tan nan akwai jarrabawa mai girma gare mu ba. Ɓoye kiyama, ba mu san ran yaushe za a yi ba, wannan jarrabawan ya fi kowanne wahala. Ko a cikin ajin ku ne, idan malam ya ce zai yi test ranar Alhamis mai zuwa, to kana shiri gabanin ranar. Amma kaddara san da ya shigo aji, ka buɗe littafin darasi, sai ya ce kowa ya gi takarda, za a rubuta test a yanzu. An fi rashin kai labari a cikin wannan test din. Amma matuƙar da ikon Allah ya ba ku notice, to da ikon Allah an fi kai labari a cikinsa. To a babin Allah ya jarrabe ka, ya jarrabe ni, sai ya ɓoye yaushe za a yi tashin kiyama. Menene hikimar wannan? Dan adam ya zama ever ready, a duk inda yake a shirye yake. In ta zo masa yanzu, in ta zo mar shekara mai zuwa, in ta zo masa wata mai zuwa, in ta zo mar bayan shekara 10, ya yi ƙoƙarin kwatanta gyara tsakaninsa da Allah da ya halicce shi. Baya ga wannan, ilimin tashin kiyama iya daga cikin ilimin muka na gaibi da ababin akida babu wanda ya san su. Kamar yadda Allah ya ƙara bayyana mana wannan aya cikin Suratu A'raf, waccar kuma cikin Suratu Luqman, ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, lalle a wurin Allah ilimin tashin kiyama yake. Ilimin tashin kiyama ban mallake shi ba, baka mallake shi ba, bai mallake shi ba, waye mallaka? Allah ne mallaka. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, a wurin Allah ilimin tashin kiyama yake. Sannan wa yunazzilul ghaitha, kuma shi yake saukar da ruwa daga sama. Sannan wa ya'lamu ma fil arham, shi ya san me ke fakuwa a cikin mahaifa.
Ba ya'rifu ba, sai ya ce ya'lam. Idan yau da dabarbaru an gane cewa namiji ne ko mace, to sai a gaya mana shin na ƙwarai ne ko na banza. Sannan a shaqiyyun am sa'idun, wannan duk ba wanda ya sani. Sannan dan adam bai san a wace ƙasa zai mutu ba, kuma dan adam bai san me zai aikata gobe ba. Shin gobe gona zaka je, kasuwa ne? Kana naka, Allah yana nasa. Yana iya yiwa ka waye gari yadda kai planning wuni haka ya faru. Yana iya wayan gari kuma abin da ka tashi da shi baka tsammani sai hana ka duk abin da ka shirya. Don haka babu ran ta san me za ta aikata gobe, sannan babu ran da ta san a wace ƙasa za ta mutu. Dan adam bai san ina Allah zai ɗauki rayuwarsa ba. A Bauchi, wallahu alam. A Abuja, wallahu alam. A Saudiya, wallahu alam. Babu wanda ya san ina zai mutu. Kowane mutum Allah ya rubuta ajalinsa da wurin da zai mutu. Allah ya kashe mu da imani. Allahumma arzuqna bi shahada inda al-maut. A dunkule gaba ɗaya, sai Allah ya ja hankalinka, ya ja hankali na a Qur'ani. Tun da tashin kiyaman nan ba a ba mu notice na date ba, babu ranar da aka baka da wata da shekara. Sai ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wa la takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Allahumma ij'alna minhum. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku jama'a da kuka yi imani, ku yi cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, sannan kowace rai ta yi dubi mai ta gabatar dan gobe. Me ake nufi da gobe a nan? Ake nufi kiyama. Wattaqullah, ku kiyaye dokar Allah iya gwargwado. Inna Allah khabirun bima ta'maluna, Allah iya da ilimi kuma mai ba da labari ne bisa ga abin da muke aikatawa. Sai ce: wala takunu kalladina nasullaha, kar ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kawunan su. Ulaika humul fasiquna, lalle waɗannan fasikai ne. Sun manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunan su. Mantawa da kiyama gaba ɗayan ta iya cikin abin da yake sa Allah ya mantar da mutum kansa. Amma ga duk wanda yake tunanin kiyama dare da rana, safiya da yammaci, da ikon Allah wannan iya taimaka masa ya ƙara kusantuwa zuwa ga Allah da ƙoƙarin gyara ayyukansa. Allah ya mana baiwa da haka. A gaggauce, wannan ya kawo mu gaba na biyu, shine ashraqus sa'a, alamomin tashin kiyama. Kalman ashraq shine alamat, kalman sharata shine mufradi, ashraq wannan kuma jam'i ne. Mafhum? Idan ka ce sharata shine mufradi, alama, ashrat shine alamat. So alamomin tashin kiyama. A babin adalci na Allah mahaliccinmu da yake baya zaluntar kowa, Allah ba azzalumi ba ne, ya haramta zalunci a kansa. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, kalmominsa sun cika wajen gaskiya da kuma adalci. Kula ga wannan, saboda adalci na Allah bai bar mu haka babu alama ba. Tunda babu date, babu wata, babu shekaran da za a yi, da ikon Allah sai mana baiwa da wani abu, sai ba mu wasu alamomi. Idan muka ga suna faruwa ɗaya bayan ɗaya, suna gaya mana cewa kiyama na kusanto mu ne. Idan alamomin guda 100 ne, sai 50 suka faru, to kun yi rabi. Idan 60 suka faru, kun ƙara kusantar kiyama. Idan 90 suka faru, kun ƙara kusantar kiyama. To kaddara 95 sun auku, to tsakaninku da kiyama ɗan abin da ba a rasa ba ne. Sauran kuma idan suka zo a dunkule a cikin takaitaccen lokaci, sai Allah ya aukar da su gaba ɗayansu. Don haka sai ba mu wasu alamomi. Ko kai yanzu alamar da kake iya fahimta a jarabawa na makaranta, malamin da ke karantar da kai ya ce maka ba zai baka notice na ran da zai baka test ko jarabawa ba, amma sai Allah ya taimake ka da me? Sai ya ba gyaɗar dogo. Sai malam ya ce maka ga wasu alamomi da ikon Allah wanda idan kaza da kaza da kaza da kaza suka faru, to za mu yi test. Mafi sauƙi sai ce maka in mun kammala syllabus na nahawu ne, na balaga ne, na usulul fiqh ne, na mustalahul hadith ne, muna kammala syllabus, to da ikon Allah za a rubuta test ko jarabawa. To sai zama saura shafi ɗaya kammala syllabus, me yake gaya maka? Jarabawan ya kusa. Don haka ashraqus sa'a, alamomin tashin kiyama, abin da suke bayyana mana shine idan muka ga suna aukuwa, to kiyama na ƙara kusanto mu ne. A babin akida wajen ahlus sunna wal jama'a, Yadda da alamomin tashin kiyama, wannan ma matsala ce ta aƙida mai zaman kanta. Ka yadda da cewa kiyama na da alamomi, kuma alamomin ka yi imani da su, wannan iya cikin ɓangaren imani na aƙida. Nemi littafin Al'aqida at-Tahawiyya na Imam Tahawi rahmatullahi alai, littafin da aka rubuta sama da shekara 1000. Wannan bawan Allah a cikin littafin ya zayyana maganganu daga cikin alamomin tashin kiyama. Daga cikin ababen da ya bayyana, ya ce iya daga cikin aƙidar ahli sunna, ƙarƙashin fakara ta 100 a littafin, ya ce: wa nu'min bi ashratis sa'a min khuruj ad-dajjal wa nuzul Isa alaihi salam, sannan wa tulu'i shams min maghribiha. Don haka Imamu Tahawi rahmatullahi alai ya ce: wa nu'min bi ashratis sa'a. Mu musulmai iya daga cikin ɓangaren imani da aqida a addinin mu shine muna imani bi ashratis sa'a, da alamomin tashin kiyama. Daga cikin su ya ce kaman zuwan Dajjal, da kuma saukowar Isa alaihi salam, da kuma fitowar rana ta inda take faɗuwa. Kaga sai ka wannan ƙarƙashin matsala ta aqida, da cewa imanin mutum ma bai cika sai ya yarda da cewa kiyama na da alama, kuma ya yi imani da alamomin nata. Wannan kuma shine abin da Allah ya ja hankalinmu gare shi a cikin Qur'ani, cikin Suratul Qital, da ya ce: fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Shin fa hal yanzuruna illa sa'ata, shin akwai abin da mutane suke jira ne in ba tashin kiyama ba? Yanzu kai ne kake jira a rayuwarka? Abin da kake jira, nake jira, yake jira shine mutuwa. Daga an mutu kuma shikenan kiyamar ka ta tsaya. Kullu man mata qamat qiyamatuhu. Dan adam a rayuwarsa duka burin menene? Yana so ya girma, ya yi firamare kaddara ya gama, watakila ya yi sakandare kaddara ya gama, ya je ya jami'a, ya gama ya samu aiki. Bayan ya samu aiki ya yi me? Ya yi aure. To ya yi auren har ya aihu, to bai saura kuma? To kai kanka a burinka ma ka gama, to bayan aihuwa sai me? To ka yi auren, ka yi kaza, ka yi kaza, a burinka dan adam ma sai me ya saura maka? Duk abin da ake buƙata, to me saura? Bisa ga ɗabi'a ta dan adam, abin da kake so ka yi achieving. Don haka wannan yake na maka daga mutum ya mutu kiyamarsa ta tsaya. Kullu man mata qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu kiyamarsa da ikon Allah ta tsaya. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya ce akwai abin da mutane suke jira ne illa sa'ata, in ba kiyama ba, an ta'tiyahum baghtatan, ta zo musu kwatsam ba zato ba tsammani. Allah ya ce faqad jaa ashratuha, amma ga alamominta sun riga sun auku ga mutane. To fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum, ina suke, menene matsayinsu idan ambatan nata ya zo musu? Bi ma'ana Allah ya aukar ya wanzar da kiyama ta faru. Wanda yake bayyana mana a zahiri babu kokwanto alamomin tashin kiyama sun bayyana mafiya yawa, musamman daga cikin alamat sughra. Menene fa'idar idan suka bayyana? Shine kowa a cikin mu ya ƙara ƙoƙarin gyara alaƙa tsakaninsa da Allah da ya halicce shi, saboda baka san yaushe Allah zai tada duniyar nan ba. Kuma idan manyan alamomi suka fara bayyana, zai wahala dan adam ya samu gaba da zai ce ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Don me dalili? Kofar tuban ana kulle ta a lokacin. Ko mutum ya tuba, Allah baya bukatun tubansa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Don haka a gaggauce wanda ya kawo gaba na uku shine ashratu sa'a as-sughra, alamomin tashin kiyama ƙanana. Alamomin tashin kiyama yan ƙanana, irinsu yan ƙanana ba wai don ƙanana ne a zahiri ba, sai dai suna da yawa. Yawan nasu yasa ba za su irgu a taƙaice ba, sai aka kira su ƙanana, amma ba dan ƙanana ba ne, su ma kansu a zahiri manya ne. A wannan babi insha Allah za mu kawo a babin misali alamomi guda 10 mafi kankanta daga cikin alamomi na kiyama da ya isa darasi ga duk duniya, shine aiko manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Saboda hadisi muttafaqun alaihi tsakanin Bukhari da Muslim, Allah ya gafarta musu, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ana wasa'atu ka hataini, ni da tashin kiyama kamar haka muke, tsakanin wannan yatsar as-sababa wal wusta, tsakanin su haka yake da kiyama. Bi ma'ana daga zuwansa babu wani annabi bayan sa sai kiyama. So haka ana aiko annabin ƙarshen zamani, duk duniya ta sani cewa to kiyama ta kusanto. Bayan ne ce mutuwar sama alamar kiyama ne, mutuwarsa na bayyana alamar kiyama fiye da aiko shi.
Mafhum? Tayyib. Na farko daga cikin alamomin tashin kiyama, akwai hadisi riwaya na Muslim, Allah ya gafarta masa, wanda Abu Huraira radiyallahu anhu ya kawo cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal: la taqumu as-sa'a hatta yamurra ar-rajulu bi qabri ar-rajul fa yaqul: ya laitani makanahu. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce ba za a yi tashin kiyama ba har sai mutum ya wuce kabarin wani mutum ya ce ina ma da ni ne a kwance a cikin wannan kabarin. Sai an wayi gari wanda yake raye a duniya yana ga wanda ma ya mutu ya huta ne. Annabin Allah ya ce ba za a kiyama ba sai wannan ya faru. Idan bai faru a ƙasar da kake ko a garin da kake ba, shin a duniya yana faruwa ko baya faruwa? A duniya yana faruwa. Tunda kana ga mutum da kansa zai iya haƙura da rayuwar duniyar a zahiri, shi da kansa. Me dalili? Saboda duniyar ta marƙunci. Wani saboda rashin imani ma zai je ya rataye kansa a jikin bishiya ya mutu. Wanda kwa zai rataye kansa ya kashe kansa, ai gaya maka yake yana ga wanda yake cikin kabari ya fi shi jin daɗi. To je ka ga abin da yake faruwa Kosovo, Bosnia. Sun sha tsayawa akan kabari lokacin da ake zaluntar su, suna tsaye akan kabari suna ganin wanda ya mutu ya huta, suna kuka saboda murna da suke yi gare shi. Me dalili? Saboda kuncin rayuwa da yadda addini yake kasancewa a duniya. Allah ya kashe mu da imani. Alama na biyu, wannan ma hadisi ne riwaya na Muslim, Allah ya gafarta masa, da Bukhari, Allah ya masa rahama. Hadisi na Abu Huraira radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam قال: لا تقوم الساعة حتى يبعث دجالون قريب من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce la taqumu sa'a, ba za a yi tashin kiyama ba, hatta yub'atha dajjalun, har sai an turo dajjaloli, qarib min 30, an samu kusan guda 30 a duniya, kullihim, dukkaninsu, yubu kulluhum, dukkaninsu, min 30, dukkaninsu, yaz'umu annahu rasulullah, kowanne a ciki yana riya shi manzon Allah ne. Sai an samu a duniya, in kana irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai an samu kusan mutane 30 da suka yi da'awar annabta bayan annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shuɗe. Sai an samu annaba akalla sun kai na ƙarya sun kai kusan 30. Jama'a, an samu ko ba a samu ba? A tarihi yanzu an ƙirga kusan guda 27. To an ce kusa da 30 za a samu, to aka samu 27, an samu ko ba a samu ba? Ba mamaki wanda ya irga 27 din bai san ma wasu da suka faru ba, ya irga abin da ya sani ne. Ga irin su Ahmad Gulam, masu aqidar Ahmadiyya. A fahimtar su Ahmad Gulam menene? Annabi ne. Ba nan kadai ba, a cikin irin waɗannan ga irin wanda aka samu su Khalifa Rashid, shi ma da awar annabta. Banda fa wanda suke kanana ba da ba su kai magana ba, banda irin wanda aka samu na Mai Tatsi ne, da duka wannan akwai masu da'awar annabta. Su a wajen su ma duk wata kabila sai ta samu annabinta. Hausa suna da annabi Bahaushe, Bare Bari na da annabi Barbare, Fulani na da annabi Bafulatani, Yarba na da annabi Bayarabe, Ibo suna da annabi Ibo. Me dalili? Suka ce saboda Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, ba mu aiki wani manzo ba sai da harshen mutanensa. Don haka hatta bayyanan annabawan ƙarya a duniya alama ne tashin kiyama. Ala ra'asihim, na farko shine Musailamatul Kazzab, shi ma ya bayyana. Musailama ya bayyana, bayan nan wasu sun bayyana da ikon Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan shine alama na biyu. Na uku shi ma hadisi ne da yake muttafaqun alaihi, hadisi na Abu Huraira radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la taqumu as-sa'a hatta takhruja narun min ardi al-Hijaz tudi'u a'naq al-ibl bil Basra, wa fi riwayatin bi Busra. Manzon Allah yake cewa ba za a yi tashin kiyama ba hatta takhruja narun, har sai wata wuta ta fito, min ardil Hijaz, daga ƙasar Hijaz, wanda wutar tudi'u a'naqal ibli bi Basra, za ta haska wuyan raƙumi a Basra. Abin da wanda yake mana bayani shine wuta ta fito daga ƙasar Hijaz, ta yi tafiya mai tsawo har sai an ganta a Basra, daga Hijaz zuwa Basra. Imamun Nawawi rahmatullahi alai ya ce wannan wuta ta fito tun ma hijira na da shekara 654. Imam Ibn Kathir rahmatullahi alai, malamai suka ce ya ganta.
Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai shi ma ya ganta. Da haka mutane da yawa da ikon Allah daga cikin magabata sun ga wutar. Annabin Allah ya ce ba za a yi kiyama ba sai wutar ta fito. To malamai sun ta fito, sun ganta, sun yi rubutu a kanta. Imam Ibn Kathir rahmatullahi alai ya ambace ta cikin Albidaya wan Nihaya. Fitowanta alama ne na tashin kiyama. Alama na huɗu shi ma hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi, riwaya ta Imam Abu Huraira radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: la taqumu sa'a hatta taqtatila fi'atan azimatan min almuslimin wa da'awatuhuma wahida, fi riwayatin wa da'awahuma wahida. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce ba za a yi tashin kiyama ba har sai an samu ɓangarori biyu na musulmai a duniya, azimatani, masu girma, suna yaƙi da juna, sannan kuma da'awarsu ƙwaya ɗaya ne, kowa ya ce iya kira zuwa ga musulunci ne, amma kuma suna yaƙar juna. Annabin Allah ya ce wannan alama na tashin kiyama ne. Ya faru a zamanin sahabbai radiyallahu anhum, abin da kunne bai so ma ya ji, ido ba so yake karanta ba, sai dai babu yadda aka iya, jarrabawa ne. Abin da ya faru tsakanin Aisha radiyallahu anha da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yaƙi da aka yi na Aljamal. Ka duba wani abu marar daɗi, nan matar manzon Allah ne, tsira da aminci tabbata a gare ta, yar aljanna, radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. A wancan janibin ɗan baffan manzon Allah ne, kuma sirkinsa, kuma shi ma ɗan aljanna. Kowa ya fito da dawakai da makamai, an tunkari juna. Duba abin da ya faru tsakanin Ali ibn Abi Talib radiyallahu an da Muawiya radiyallahu an, duka bangarori na musulmai ne. Amma malaman sunna suka ce tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'maluna. Kula ga wannan, Allah ba zai tambaye ni, ba zai tambaye kan aiki ba. A cikin wannan yaƙin da suka yi, ko da wani ya yi kuskure, muna da yaƙinin duka Allah ya gafarta musu, dukkaninsu yan aljanna ne. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan iya daga cikin alaman tashin kiyama, a samu bangarori na musulmai suna yakar juna, duka kuma kira zuwa ga abu ƙwaya ɗaya ake. Yanzu abin da yake faruwa a Iraki, mafiya yawa yaƙi ne koma tsakanin musulmai da musulmai. Abin da ke faruwa a Afghanistan, mafiya yawa yaƙi ne tsakanin musulmai da musulmai. Tun daga zamanin sahabbai har zuwa wannan zamani, haka Allah ya jarabe mu da shi. Mafiya yawa idan ka duba duniyar musulmai ma, ta fi zama abin tausayi yanzu a shiga halin kakanikayi na irin wannan yaƙuƙuka din. Don haka wannan alama ce ta huɗu. Alama ta biyar, akwai hadisi riwaya na Muslim rahmatullahi alai, hadisi na Abu Huraira radiyallahu an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: la taqumu sa'a hatta yakthura al-harj. Qalu wa man harj ya rasulullah? Qala al-qatl, al-qatl. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ce ba za a yi tashin kiyama ba har sai an wayi gari alharaj ya yawaita a duniya. Sai kalmar alharaj ta ɓuya ga sahabbai, ko kuma suka samu shakku akan ma'anarta, ko kuma ya zama gare su tana ɗaukan ma'ana fiye da ma'ana ɗaya. Sai suka tambaye shi, wani ma'ana kake nufi? Sai ya ce alkatil, sai zubar da jini ya zama ruwan dare a duniya. Yanzu ka ɗauki shigowar siyasa kaɗai, jinin da aka zubar in zaka irga na kalaranci, sara suka da daba, wannan kadai idan zaka irga ishe ka darasi. Kar ka ɗauki irin bom da ake tura kan mutane suna sallah a masallaci a yi bombing, irin yadda yake faruwa a ƙasar Iraki ko Afghanistan ko na mai kama da haka. Ka tsaya kawai wanda yake faruwa inda kake rayuwa. Ka zauna kawai a garin da kake rayuwa, daga ran da aka fara siyasa zuwa ka ga jinin mutum nawa ne ya zuba. Ka tsaya a yanzu ka yi tsam ka ga jinin da aka zubar tun yaƙin Badar zamanin sahabbai har sahabbai suka kare a duniya, bai kai jinin da aka zubar rana ɗaya a ƙasar ainihin Afghanistan ba. Rana ɗaya adadin jinin da aka zubar na musulmai. Me dalili? Saboda alamar tashin kiyama ne duka. An halicci makami ɗaya, nuclear material, da aka je nuclear bomb aka jefa akan Hiroshima, duba yadda ƙasar ta kasance. Bombardment na Hiroshima da atomic bomb, 1946 Christian era. Jama'ar da abin ya shafa har a yanzu, wanda ma basu mutu ba, har a yanzu suna aihuwan 'ya'ya gwagware, ainihin guragu, 'ya'ya makafi, wani a haife shi babu hannu, wani babu kafa, haka suke haihuwar su a duniya.
Wannan duka alama ne. Alama na shida, akwai hadisin Umar radiyallahu an, riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, hadisi da yake sananne ga kowa da kowa gare mu. Hadisin da ya kawo mana rukunan musulunci, arkanul iman, arkanul ihsan, maqamul islam, maqamul iman, maqamul ihsan. Hadisin da ya kawo mana wannan matakai guda uku, idan ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, a ciki ya kawo alama inda manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, mala'ika ya tambaye shi cewa fa akhbirni an sa'a, ba ni labarin tashin kiyama. Sai manzon Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambayan sani ba. Bi ma'ana, fiyayyen halitta yana nufin mala'ika in akwai ilimin da za a bayar, ya fi kusanci da mai ba da wannan saƙon ilimin fiye da shi da ake kawo saƙon, don daman shi turo masa ake. Sai ya ce fa akhbirni an amaratiha, ka bani labarin alamomin tashin kiyama. Sai manzon Allah ya ce an talidal amatu rabbataha, shine baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Malamai sun yi fassara kala kala, sai dai fassaran da ya fi shahara shine fassara na Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma'anan an talidal amatu rabbataha shine a waye gari a duniya ya zama lalacewan tarbiyya yayi yawa, to the extent that uwa za ta haifi yarta, ta goye cikinta, ta haife ta, ta shayar da ita, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Shayarwa, a mata wanka, a mata wanki, duk abin da take buƙata uwa ke mata a duniya. Bayan ta kammala wannan gaba ɗayansa, ita uwar, me saura? Na'am, sai ta haifi yar, yar hata balaga, uwar za ta girka abinci a gidanta ba wa yar ta ci, za ta yi kula da gidan, za ta tarbiyyantar da ita, amma ta ce wa yar yi wanke wanke, ba za ta yi ba, yi shara ba za ta yi ba, kuma dole a dafa ta ci a gidan. Ibnu Hajar wala ke cewa to kaga baiwa ta haifi uwar gijiyarta, ke kika haife da kika mata bauta, bautan ma da yake bawa baiwa mai gidansa, ta girma, amma in kin ce ta yi ba za ta yi ba, in kin ce ta bari ba za ta bari ba. Ko kuma kai uba ka sha wahala ka auri uwarsa, kai duk hidima da kake yi a duniya har a haife shi, jinya kai ne, abinci kai ne, tufatarwa kai ne, komai nasa a duniya kai ne da ikon Allah. Amma sai a waye gari idan ka ce yayi ba zai ba, in ka ce bari ba zai bari ba. A nan wurin ka zama kai bawa ka haifi ubangijinka. Haka wannan alama ne na kiyama da ke bayyana mana lalacewan tarbiyya ke kawo shi, shine an talidal amatu rabbataha. Tambaya a nan, shin yana faruwa ko baya faruwa? ‘Ya'ya nawa ne iyayensu za su ce musu ka je gona ka zauna a gonar, babu dawowa, an gina muku bukka, sai bayan wata 3 sai ku zo hutu gida, ka zauna ka yi ta noma. In ka ce abinci, baban kai ce za a riƙa aika muku. Sallan juma'a ya ce akwai ƙauye kaza, ku ƙarasa ku yi sallah. Magani in ba ku da lafiya, insha Allah ta'ala za a kawo magani. Ɗa nawa ne ubansa zai yi bukka a jeji ya ce je ya zauna a gona na wata 3 bai zo gida ba? Amma duba Ismail alaihi salam, babansa cewa ya ɗauki wuka a yanka shi. Babansa ya ce a ɗauki wuka a yanka shi. Dalilin me? Saboda Allah masa wahayi, ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Sai ya ce qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Wahayi aka yi ubansa ya gani a mafarki akan ya ɗauki wuka ya yanka ɗansa Ismail. Ya ce ga abin da na gani, me ka gani kai ɗana? Bai ce a'a ba, bai ce babu wahayin mafarkin kana ƙara duba shi fa, bai ce kai ni ban na ga an samu kuskure a ciki ba, bai ce a'a ba, bai ce an shawari ba, kai ko cewa isatul istikhara bai faɗa ba. Sai ya ce if'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka ce kai da ni. In kuli kuli Allah ya ce kai da ni, in karago Allah ya ce kai da ni, kai. Da ikon Allah za ka same ni mai haƙuri cin abin da ka buƙata. Waɗancan ‘ya'yan wuka ake ce a ɗauka a yanka, su ce bismillah. Shi kuma wannan ya je ya noma, ya ce a'a. Ya ma je islamiyya, wani ubansa bai sai kai shi islamiyya ba, ko an ce je ba zai je ba, sai ya tsaya a filin ƙwallo. ‘Yan mata nawa ke barin gidan iyayensu da sunan sun je islamiyya, tsaya su yi fasikanci? Me dalili? An talidal amatu rabbataha.
Wannan shi ma alama ne mai girma. Baya ga wannan, alama na shida, riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ta idza duyi'atil amana fantadiru sa'a. Idan aka walakantar da amana, idan aka tozartar da amana, to ku jira tashin kiyama. Kana sai aka ce wa kaif, ta yaya? Sai ya ce idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadiru sa'a. Idan aka ɗauki al'amari aka ba da shi zuwa ga wanda bai dace ba, to ku jira tashin kiyama. Kaga dai recently Mr. 00 ya sauka a ƙasar nan. A ka'ida da shugabanci, wanda suka fi kowa nagarta, suka fi kowa tsoron Allah, suka fi kowa bin shari'ar Allah, suka fi kowa sanin addinin Allah da ilimi, su ya dace su shugabanci duniya, su shugabanci garuruwa. Yau haka ake? Kar ka kwatanta da garinka ko ƙauyenka ko jiharka, a kwatanta duniyar gaba ɗaya. Kar ka riƙa takura tunanin, ka riƙa faɗaɗa shi. Shugabanni nawa ne na duniya suka mallaki gemu kaɗai, gemu wannan da zai taje, wanda kana ga a jikinka ba komai ba ne? Alhali fa shugabanci jama'a da suke da proven integrity ake bawa. Manzon Allah tun a jahiliya sunansa Al-Amin, amintacce ne. Tun fa a jahiliya ba musulunci. Da Allah ya tashi ba da wahayi sai ya ce to wannan da tun a jahiliya amintacce ne, shi ya cancanta a bawa. To yau ka duba, yana da wahala a ga mai mulki ɗaya da ake salloli guda biyar da shi, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Idan ma yana yi, to tsoro yake kada ce iya da tsananin addini. Mai mulki nawa ke iya daurewa a rayuwarsa ya bar gemu, a yi salloli biyar da shi, yadda ake karatu haka ya zo ya zauna iya saurara? Ba sai kujera mai gida, mafi kankanta kujera ta ciyaman ma kadai. Kansiloli nawa ke iyawa? Sarakuna nawa ke iya yi? Masu anguwanni nawa ke iya yi? Mutum ya zo ya zauna, mai anguwa ne amma ya je koyan karatu ne, zai kara ilimi, nawa suke iya yi? To sai aka waye gari hatta shugabanci mafiya yawa bai shiga cikin hannun jama'ar da ya dace shugabanci duniya ba. Ana iya samun ɗaya biyu da suka dace, wannan Allah yana iya hukuntawa, amma an ka duba majority ake magana a kansa. Sai ka zaga ƙasashen duniya, ka zaga ƙasashen Larabawa, ka zaga ƙasashe kala kala, ga abin al'ajabi. Sai ya zama talakan ma da yake sallah, kai kanka idan ma kana kwatanta bin Allah, sai a ce kai wani bai dace kai shugabanci ba. Mai dalili? Saboda kai haƙuri, haka yafi maka alkhairi, saboda jarrabawa ta rayuwa. Masallaci duka za ka iya samu, hatta a harkar addini. Mutum zai tsaya zai limanci, amma zai ce walal lalina. Me dalili? A bayansa akwai wanda zai iya karanta Fatihar da kyau, amma ba za a bar wannan yayi ba. Me dalili? Saboda idza wusila al-amru ila ghairi ahlihi fantadiru sa'a. A ka'ida shine kowane abu a ba da shi zuwa ga wanda ya dace, wanda ba zai iya ba sai ya ja da baya. Shine ka'ida, dan kuma iya da haƙƙi. Ga hadisi riwaya ta Imam Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ba. Fiyayyen halitta da za a fita yaƙi wata ran ya daga takobi ya ce man ya akhudhu hadha, wa zai ɗauki wannan? Yana faɗan wannan magana ne ya faru? Sai kowa ya taho zai karɓi takobi a hannun manzon Allah. Sai ya ce man ya akhudhu hadha bi haqqihi, wa zai iya ɗaukan takobin nan da haƙƙinsa? Sai kowa ya dakata. Sai Abu Dujana ya ce me haƙƙinsa? Ya ce an tuqatil hatta tuqtal aw an yaftaha Allahu alayka. Shine ka sa gaba ba gudu ba ja da baya, ko har Allah ya ɗauki rayuwarka ko kuma kai nasara. Sai sahabbai kowa ya tsaya. Me dalili? Saboda ya ji haƙƙin na da wahala. Sai Abu Dujana ya ce to bismillah, shi zai karɓa. Da ba a kira haƙƙin ba kowa na so, yanzu ana kira haƙƙin sai kowa ja da baya. Me dalili? Saboda komai iya da haƙƙi. Ƙarƙashin idan wasu al'amru ila ghairi ahlihi, mafi sauƙi a ban limancin khams salawat, in na san ba zan iya ba sai in ce a na haƙura. Juma'a ba zan iya ba, na haƙura. Shugabancin mai anguwa ba zan iya ba, na haƙura. Shugabancin makaranta ba zan iya ba, na haƙura. Shugabancin musulmai a anguwa, a gari ba zan iya ba, sai in haƙura. In akwai wanda ya fin dacewa sai yayi. Shugabanci ne a local government, a jiha ne, a ƙasa ne, sai in haƙura. Me dalili? Saboda komai iya da haƙƙinsa. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan, na gaba, manzon Allah yake cewa a cikin hadisi riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana taqtatiluna antum wa yahud hatta yaqula al-hajar, wa fi riwayatin ash-shajar, ya muslim, hadha yahudi wara'i, ta'al faqtulhu. Manzon Allah ya ce ba za a yi tashin kiyama ba har sai an wayi gari musulmai ku da Yahudawa Kuna cikin rikici a duniya da fada, har a wayi gari Bayahude ya zo bayan dutse ko bayan bishiya ya ɓuya, sai bishiyar ta ce, "Musulmi, zo ga Bayahude a baya na," kashe shi. Manzon Allah ya ce bishiya ɗaya ce ba ta musu wannan tonon sililin, ita ce bishiyar algharqat. Me dalili? Ya ce li annaha min shajaril yahud, saboda tana cikin bishiyoyin Yahudawa ne, ita tana daga cikin bishiyoyin Yahudu. Ka duba abin da ke faruwa tsakanin musulmai yan uwanmu talakawa da ba kowa ba a Palestine da Yahudawa. Talakawa ne da ba kowa ba mutanen Palestine nan, a bari kawai su yi makaranta an hana su, su ma tsaye da khams salawat ya gagara. Suna sallah sai a zo ba abin da ba a musu a rayuwa, babu kuncin da ba sa shiga a rayuwa. Yahudawa sun yarda da wannan hadisi, yasa yanzu a ƙasar Isra'ila babu bishiyar da suke shuka irin bishiyar garkat. Duk ƙasar ba bishiyar da suke shuka irin wannan bishiya din. Me dalili? Suka ce saboda annabin musulman nan baya ƙarya, tun da ya faɗi wannan zai faru. Amma sai suka faɗi ta magana, suka ce sai dai ba irin waɗannan musulman da suke gani za su yi nasara akan nasu ba. Kaga wannan kuma sai suka yi wani abin da ya dace duk wani musulmi ya zubar da hawaye da idonsa. Wannan duka iya daga cikin ashratu sa'a, alamomin tashin kiyama. Alama ta tara, manzon Allah yake cewa la taqumu sa'a hatta takthura zalazil wa fi riwayatin waz-zina wa fi riwayatin wal fitan. Manzon Allah ya ce ba za a yi tashin kiyama ba har sai girgizan ƙasa ya yawaita a duniya. Ka duba girgizan ƙasa da ya faru a Turkiyya shekarun baya. Ka duba irin jama'ar da Allah ya keta ƙasa ya tsaga ya ɗura su a ciki, suna cikin sabon Allah. Wanda dalili kawai shine wani ne ya jifa da Qur'ani, maimakon a ɗauka wani kuma sai kai kafa ya taka, sai jama'a suka hau dariya. Mutum ɗaya ne ya inkari, shi kadai Allah ya kuɓutar a cikin duk taron, sauran gaba ɗayan sai Allah ya dirkake su. Ka duba irin girgizan ƙasa da aka yi, ba ma ƙasa ba, girgiza hada da ruwa da aka yi a tsunami disaster. Duba irin bala'in da aka yi a ƙasar Indonesia da wani ɓangaren Malaysia da wani ɓangaren har wajen Indiya nan. Ka duba irin girgizan, ina ga dai da dama sun ga kaset ɗin tsunami wannan yanzu na bidiyo na CD ya shahara. Ka dai duba yadda ake ɗaukan saniya a cikin iska, ruwa ne kawai yake ambaliya. Masana suka ce ruwan iya tafiyan 740 kilometers per second. Ruwan iya tafiyan kilomita 740 a cikin sakan ɗaya. Kilomita 740 a cikin sakan ƙwaya ɗaya. Wane gari ne zaka ce yanzu kilomita 740 daga nan garin da muke magana zuwa ina ne? In na ce zuwa Zamfara yayi? Na'am, na'am. To a misali ne kadai, takariban ne, approximately. To kaddara a ce maka yau ruwa iya tafiya a cikin iska daga nan zuwa Zamfara a sakan ɗaya. Ka duba wannan irin bala'i ne. Kuma wuta ne ake ambaliya daga cikin kogi, kogi ne yake aman wuta, kogi da ka sani idan ka ga wuta ne kake buƙata a kashe. To ita wannan wutar daga cikin ruwan ta fito. Ita wutan a cikin kogi take fita, ba a murhu ba, ba a PHCN ba, a'a, wutan daga kogi take fita ita kanta wutar. To kuma da me za a kashe ta? Ita kanta wutar da ruwanta take tafiya. Ka duba irin jama'ar da Allah ya ɗauki rayuwarsu, sai ka ga gari guda gaba dai Allah ya kwantar, babu abun da ya saura sai masallaci. Ma bakiya shay'un ala wajhi al-ardi illa al-masjid. Babu abun da ya saura a doron ƙasa sai masallaci. Kai ka iya cewa tudammiru kulla shay'in ne bi amri rabbiha fa asbahu la yura huna illa al-masjid ma. Haka Allah ya jarraba. To girgizan ƙasa da yake ta faruwa a duniya, wannan ababin misali ne, akwai su da yawa. A yanzu yakan faruwa baka sani ba. Ka duba wanda ya faru a Japan, gidaje da aka gina, aka ce wannan gidan abin da Bahaushe kan ce madi kan ture, amma haka Allah ya zo ya kwantar da su ga baki ɗaya, yadda ka san gidan kwali haka suke kwanciya. Gidaje ne duk yadda ka san tsarin gini za a yi, a saka rodi, in akwai abin da ya fi rodi a yi, amma haka Allah yake kwantar da su yadda ka san gidan kwali. Wa inna awhanal buyut la baitul ankabut. Haka Allah ya kwantar da gidajensu, abu ne zama kamar abin wasa. Alama na 10, Manzon Allah ya ce la taqumu sa'a hatta la yuqal Allah Allah ala wajhi al-ard. Wannan hadisi ne a Muslim. Manzon Allah ya ce ba za a yi tashin kiyama ba har sai an waye gari duk duniya ba mai cewa Allah Allah a bayan ƙasa. Wani iya ga abu ne mai wahala. Idan Allah ya ga dama, a cikin awa 3, awa 5, awa 7, duk wani mai imani sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. In ka ɗauki yaranmu da suka koma harka yanzu na sara suka da kalaranci, wallahi lazim a cikin su zaka ga abin al'ajabi. Wani idan ka ce ya kira maka sunan Allah ma, bakinsa da kira ke kira, kama fara ka ce maimaita. Gaba ɗaya ma yadda ake furta sunan Allah bai sani ba. Tun da nake karanta hadisin nan ban taɓa ga abin da ya kama da shi ba, sai wata rana wani ya ɗauki akan mashin, ɗan acaɓa ne, musulmi ne, ya gaya min sunansa. Ina da ɗabi'ar idan na hau acaɓa, in na ga mutum musulmi ne, nakan yi sha'awar aƙalla gaban na sauka na masa nasiha, in ɗauke shi da taɗi, in akwai abin da ya dace da masa nasiha na ɗan samu na nakan yi wannan. Tafiya muke da shi, muna tafiya, sai na ce yi dama, sai ya ce ina ne dama? Kalmar dama baya bambancewa dama da hagu. Na ce kai wani yare kake ka iya a duniya? Ya ce Hausa. Bayan Hausa ka iya wani yare? Ya ce duk duniya bai iya komai ba sai Hausa. Na ce yanzu baka bambance hagu da dama? Ce wallahi baya iyawa. Ya gane ina ne dama ina ne hagu ba zai iya ba, kuma shi yake tuka mashin nan. To ran da aka fara samun wanda ba sa bambance hagu da dama, jama'a, an kama hanya ko ba a kama ba? A cikin society an samu jama'ar da ba sa bambance hagu da dama. Shi ba zai bambance ga dama ba, ba zai bambance ga hagu ba. To me saura? Idan aka baza gaban na ce hagu, sai tsaya yana ta kaɗa da washe mashin nan. Duk tafiyar da muka yi bata wuce ta minti 10 ba, amma rudewa yake. In na ce hagu sai haka, dama sai ce af, ko dai nan ne. Duk inda in ya gwada ɗaya sai shubuha da gaba, sai tunanin ko ɗaya ɓangaren ne. To bambance hagu da dama ya zama matsala. Ina ga iya cikin abin da ya fi komai sauƙi ga musulmi bambance hannun hagu da dama, musamman lokacin da tarbiyya take da kyau. Iyaye daga ka ɗauki abu da hannun hagu za a buge a ce ɗauki da dama in za ka ci abinci. Ana ƙoƙarin hana ka ci da hannun hagu, musamman tashi da na san yana da yawan aiki da hagu, ba haka hannun nan ya sha wahala a wurin babata. Duk abin da ka taba sai a buge. Dole na gane cewa wannan shine dama, kuma lokacin ban kai na shiga makaranta ba. To amma yau sai aka waye gari musulmi bai bambance dama da hagu. Da daman su zaka musu nasiha, wani ya ce ya tuna ran da ya sallah matsala ne, ran da ya sallah ta ƙarshe matsala ne. Kuma a gidan musulmi yake kwana, a kuma garin musulmai yake kwana, a garin da ma wani lokaci wani local government da ya tashi, in ka ce kana neman kafiri indigene ɗin wurin, ka haɗu da matsala. Wa ma'a zalika bambance da hagu ya zama matsala gare shi. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya kashe mu da imani. Ashiratu sa'a al-kubra, alamomin tashin kiyama manya manya. An kira su da manya saboda su yan kaɗan ne. Zaman su yan kaɗan ya sa daga sun fara aukuwa, mafiya yawa ko tuba mutum zai, an riga an kulle ƙofar tuba. Ko mutum zai tuba, an kulle ƙofar tuba. Ba a bukatan ya tuba, ba a son tubansa, ba a bukatan ya ce yanzu shi ya zama ustazu. Daga sun fara faruwa to matsala ta auku. Wannan su ma akalla akwai guda 10. Hadisi riwaya na Hudhayfa bin Asid al-Ghifari radiyallahu an qala, ya ce ittala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alaina wa nahnu natadhakar. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya fisgo zuwa gare mu, ya taho gare mu, na tazakar, muna ƙara ranar da sammai za ta zo da me? Bidukhanin mubin, da wani hayaki bayyananne. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa hayakin zai fito ne gindin dutsen Safa, Safa da ke Makka, haka hayakin zai fito. Idan ya fito to hayaki ya bayyana. Daga ya bayyana to an shiga cikin manyan alamomin tashin kiyama. Haka wannan shine tafsiri mafi inganci. Hayaki ne zai taso ƙarƙashin dutsen Safa. A fahimtar Abdullahi bin Mas'ud kuma radiyallahu anhu ya ce wannan yana ga ya bayyana. Dalilinsa kuma ya ce an samu wani fari da aka yi wanda aka wayi gari a garin Makka, jazira ta Arab ma gaba ɗaya, tsakanin sama da ƙasa mutum baya ganin komai a duniya sai hayaki a samansa. Duk duniya mutum bai ga komai sai hayaki. Mafhum? Duk duniya mutum bai ga komai sai hayaki. Yace to an waye gari an ga wannan a sama. Zaka a fahimtar Ibn Mas'ud yana ga wannan ya gabata. Fahimtar Abdullahi ibn Abbas insha Allah zai zo fil mustaqbal ne. Na biyu, ad-dajjal.
Shine zuwan Dujal, wanda mun yi muhadara a nan akan Dujjal. Manzon Allah yake faɗa cikin hadisi a Muslim cewa ma baina khalqi Adam ila qiyamis sa'a akbar min fitnatil masihid Dajjal. Daga halittar Adam alaihi salam zuwa tashin kiyama babu wani al'amarin da ya kai fitnar masihid Dajjal girma a duk duniya gaba ɗaya. Tun daga halittar Adam har duniya ta tashi ba bala'i da musifa da ya kai bayyanuwar fitnar masihid Dajjal. Tsoron musifar Dajjal zai sa mutum ya ɗaura uwarsa ko matarsa ko ya'ya a gida su tsinke su bi shi, mutum ma bai sani ba. Zai shiga ko ina a duniya banda Makka da Madina. Manzon Allah ya ce a lokacin suna da ƙofofi guda bakwai. A tarihi malamai suka ce ba taɓa samun sun zama ƙofa bakwai ba sai a yanzu. Idan ya bayyana suna da ƙofa bakwai, to masihid Dajjal zai bayyana kenan. Duk wanda yake garin Makka ko Madina da bai da imani, za su girgiza haka sai su jefo shi waje. Idan suka jefo shi kenan, sai Dajjal ya ɗauka. Zai zo da musifu kala kala. Allah ya masa baiwa da wasu ababe da zai ce a yi ruwa a yi, ya ce ruwa ya tsaya, ruwa ya tsaya. Mutum yana kwanciya da su da ce tashi, sai ya tashi. Me dalili? Don Allah ya jarabi imaninka da imanina. Za ka amince da cewa shi Allah ne ko ba za ka amince ba? Manzo Allah ya ce babu annabin da ya zo a duniya face ya mutanensa wa'azi akan Dajjal. Ya ce fa innahu a'awar, idan sa ɗaya ne. Ku kiyaye, zai zo da ido ɗaya, za ku ga abin al'ajabi da yawa tare da shi. To akwai forerunners nasa, wato 'yan sharan fage na Dajjal. Shine da kake ga Freemasons, komai nasu symbol din shine one eye. Identity na Freemasons menene? One eye, ido ɗaya ne. Kare kula da abubuwan Western world, kusan komai nasu da ido ɗaya yake. Mafhum? Tayyib. Na uku, wa dabba, shine ya ce akwai dabba, dabba da za ta fito wacce take katuwar dabba mai girma, wadda Qur'ani ke cewa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatun min al-ardi tukallimu an-nasa anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Wa idza waqa alqawlu alaihim, idan alqawl ya tabbata a kansu, wasu ka ce azaba, wasu ka ce jarrabawa, akhrajna lahum dabbatun, Allah ya ce akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, za mu fitar musu da dabbar ƙasa, tukallimun nasa, tana yi mutane magana, tukallimuhum, tana musu magana, tukallimuhum annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Zai zama cikin suratul Naml kenan. Na'am, tukallimuhum annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, tana yi mutane magana cewa annan nasa, maganar shine ya ku mutane, mutane sun kasance ba sa imani da ayoyin Allah, shine abin da take fada. Abdullahi ibn Abbas kuma ya ce magana take yi, za ta zo ta kalli wanda ce wane musulmi ne, wane kafiri ne, wane musulmi ne, wane kafiri ne, wane musulmi ne, wane kafiri ne. Bayan nan sai ta ce addinin gaskiya a wurin Allah shine inna ad-dina inda Allahil Islam, ma ada zalika min al-adyan fa hiya adyanun batila inda Allah azza wa jalla. Duk addinin da yake koma bayan na musulunci addini ne batacce. Dabbar da kanta ta riƙa yawo tana ga mutane fa addinin gaskiya a wurin Allah shine musulunci. Matsalar kuma idan ashrat manya suka fara bayyana, akwai wanda daga sun bayyana to ko mutum ya tuba kuma lokaci ya kure. Ba da mutum ya ce to yanzu na yadda, a'a, alƙalami ya bushe, jaffal qalamu, babu abin da ya saura, alƙalamin ya bushe. Shine akhrajna lahum dabbatan min al-ard, za mu fitar musu dabba daga ƙasa, tukallimuhum, tana musu magana, annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, wa fi qira'atin innan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Ana iya karanta da fataha na hanza ko da kisira. Sai na huɗu, tulu'u shams min magharibiha, fitowar rana ta inda take faɗuwa. Akwai ranar da rana za ta fito ta inda take faɗuwa, ta yammaci kenan. Allah ya sa a lokacin ba ma duniya. Ga hadisi a Muslim, manzon Allah na cewa inna Allah yabsutu yadahu bil layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Cewa me? Allah yana shimfiɗa hannunsa bil layl, da dare, don ya gafarta mana kurakuran dama. A wurin ahli sunna Allah iya da hannu, yabsutu yadahu bil layl, bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha.
Irin na mutum ne? A'a. Me dalili? Laisa kamithlihi shay'un. Ya yake? Wallahu a'lam. Haka yabsutu yadahu bil layl, iya shimfiɗa hannunsa da dare, liyatuba musi'un nahar, dan ya gafarta mana kurakuran rana. Wa yabsutu yadahu bin nahar, iya shimfiɗa hannunsa da rana, liyatuba musi'ul layl, dan ya gafarta mana kurakuran dare. Hatta tatlu ash-shams min maghribiha, ha rana ta fito ta inda take faɗuwa. Tana fitowa ta inda take faɗuwa, in mutum ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Shine yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira, cikin An'am. Lokacin da sashen ayoyin mahaliccinka ke zuwa, baya amfanar rai imanin da bata yi ba tun da. Duk imanin da rai bata yi ba sai a lokacin za ta yi, to bai da amfani gare ta. Hadisi a Muslim ya ce akwai ƙofa sunanta babu tauba. Daga rana ta fito da ke faɗuwa, to nan ƙofa don Allah ya kulle ta. Sai na biyar, nuzulu Isa alaihi salam, saukowan Isa alaihi salam, Isa ibn Maryam. Aqidar musulunci ba a kashe Isa ba, ba a gicciye shi ba, sannan kuma dole ne ka yadda da cewa zai sake saukowa. Dole ka yadda zai ƙara dawowa. Don maganan kisa, Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Can gaba ya ce bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi ne. Daga ƙarshe can ƙarshen ma'ida ya ce wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Dole wasu za su dawo su yi imanin, zai kuma zo ya tabbatar da addinin musulunci. Da haka dole ka yadda Isa alaihi salam zai dawo. Ga hadisai da dama a cikin Sahihu Muslim da suke tabbatar da nuzul Isa alaihi salam. A cikin takardun na tafsiri da suka shahara a Najeriya, akwai wanda suka yi inkarin dawowan Isa alaihi salam. Wannan bil hakika kuskure ne. Abin da ya tabbata, Isa alaihi salam zai dawo. Maganan ai ta cewa zai dawo a matsayin annabi ne, matsayin a'a kaza kaza ne, ba shine damuwar ba. Zai dawo dai, Allah ya ce zai dawo, sunna ta ce zai dawo, mun yi imani zai dawo. Wannan shine babban al'amari. Kuma mun yadda iya cikin ulul azmi na rasul, first class annabawan Allah. In ma ya dawo, shi zai kashe Dajjal a can babu Luddi, wata ƙofa da ake cewa ƙofar Luddi, shi zai kashe Dajjal a wannan wurin. Sai na shida, wa Ya'juj wa Ma'juj. Akwai fitowar Ya'juj wa Ma'juj. Wannan ina ji shi ma ai mun yi muhadara akan sa akan wannan. Inna Ya'juj wa Ma'juja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'al bainana wa bainahum sadda? Qala atuni zubur al hadid hatta idha sawa baina sadafain qala anfukhu, zuwa ƙarshe. Ya'juj wa Ma'juj su ma ƴaƴan Adam alaihi salam ne. Yadda kake jin kai dan annabi Adam ne, su ma ƴaƴansa ne. Ga hadisi a Bukhari da manzon Allah zai ce wa Adam alaihi salam gobe kiyama, ya Adam, ya ce labbaika wa sa'adaik, sai ya ce ukhruj ba'athan nar, kawo mun yan wuta. Sai Adam ya ce wa ma ba'athan nar, su waye yan wuta? Sai Allah ya ce fi kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atin wa tis'ina fin nar. Duk inda ka samu mutane 999,000 yan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Duk inda ka samu mutum 999 yan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Amma ba cikin mutane kaɗai ba, a gurbin akwai Ya'juju wa Majuju. Sai manzo sahabbai suka ce ayyuna zaka rajul, wanne ne wannan mutum nan? Sai ya ce abushiru minkum rajul wa min Ya'juju wa Majuju alf. A cikin ku za a samu mutum ɗaya, sauran cikowan iya cikin Ya'juju wa Majuju. Da wannan ake cewa mutum bai zama iyakan hanyar daidai sai ya riƙe aqidar Ahlus sunna, ita ce aqidar sahabbai radiyallahu anhum. Dan manzo Allah ya ce minkum rajul. Shi yasa ba mu da mentors, ba mu da abun koyi a duniya kamar sahabbai radiyallahu anhum. Sai na bakwai da na takwas da na tara, duka wannan shi ake cewa salasatu khusuf, wato ana samun wani irin kisfewa ko kuma Inshiqaq, tsagewa na ƙasa. Tsagewa na ƙasa, akwai khasfun bil mashriq, akwai khasfun bil maghrib, akwai khasfun bi jaziratil arab. Akwai khasafa da ake samu a mashriq, mafitowa rana, akwai wanda ake samu a maghrib, mafaɗa rana, akwai wanda ake samu a jazirar Larabawa. Wato khusufi ne, amma an fi nasaba shiga Inshiqaq, tsagewar duniya. Wato duniya za ta kece sai ta tsage.
Shi tsagewan bai zama kai tsaye ka ce an yi girgizan ƙasa, sai dai kawai za ta tsage ta kece. Wannan duka zai faru a cikin takaitaccen lokaci. Sai na 10 shine wa akhiru zalika narun takhruju min al-Yaman. Akwai ƙasa da ke fitowa daga ƙasar Yaman, tatruju nasa ila mahsharihim, tana kora mutane. Narun takhruju nar, me nace? Takhruju nar, wuta na fitowa daga ƙasar Yaman. Jazakumullahu khairan, zadakumullahu ilman wa imanan. Wuta na fitowa daga ƙasar Yaman, tatrudun nas, tana kora mutane, ila mahsharihim, zuwa ga matattaransu. Haka kawai za ta kora mutane, a yi nan ta kora nan, a yi nan ta kora nan. Wannan su ne manyan alamomi. Babban al'amari, malamai suka ce daga manyan alamomi sun fara bayyanuwa, haka suke a jere da juna, wannan na zuwa sai wannan, wannan na zuwa sai wannan. A lokacin kuma daga cikin alamar akwai wanda daga ya bayyana, in dan adam ya ce na tuba, Allah baya son tubansa. In ya ce na musulunta, jaffar kalamu, alƙalami ya bushe. In ya ce a'a, zan daina shan giya, lokaci ya ƙure. Zai daina zina, lokaci ya ƙure. Zai daina sata, lokaci ya ƙure. Zai daina cin amana, lokaci ya ƙure. Zai duk laifin da mutum zai daina, a lokacin al'amari ya ƙare. Al-makhraj wal khatima, mafita da kuma kammalawa. Mafita, Allah ya karanta da mu a Qur'ani cewa mai imani iya da wata kyauta ta rayuwa da Allah yake bashi. Allah ya ce: man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki mai nagarta, min zakarin, namiji, aw unsa, ko mace, wa huwa mu'minun, alhali iya mumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Wallahi al'azim, neman rayuwa mai daɗi ta ce kaɗai mafita yanzu a duniya. Rayuwa mai daɗi ba ana samunta da yawan certificates ba ne na karatu, ba ana samunta da yawan dukiya ba ne, ba ana samunta da yawan ko girman kujerar mulki ba ne, ba ana samunta kaɗai da yawan mata ko 'ya'ya ba ne, ba ana samunta da cika shago da kaya ba ne, ba ana samunta da mallakan kadarori ba ne. A'a, da abu da ake samunta: al-iman wal amalu salih, imani da kuma aiki mai nagarta. Duk wanda ya samu imani, ya samu aiki mai nagarta, to ya samu rayuwa mai daɗi. Kuma Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya gaya mana, ya ce: idza asbahata fala tantadir al-masa, wa idza amsayta fala tantadir as-sabah. Idan ka wayi gari safiya ta yi, kar ka jira yammaci. Idan kuma yammaci yayi, kar ka jira safiya ta yi. Ka yi taka tsantsan. In safiya ta yi, kar ka jira yammaci. In yammaci yayi, kada ka jira safiya ta yi. Kowanne daga cikinsu in ɗaya, kada ka jira ɗaya. Yanzu ka zai kana tunanin gobe, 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 baka da yaƙinin yaushe Allah zai ɗauki rayuwarka. Ba ni da yaƙinin yaushe Allah zai ɗauki rayuwata. Babu laifi ka ce insha Allah gobe za ka yi kaza, amma kar ka sa buri na kai gobe yawa a zuciyarka. Shine idza amsaita fala tantazir sabah. Wannan shine nasihar da yake mana. Ka riƙe ayyuka na kware, ka kaddara kana daf da barin duniya, ajalinka ya kusa, to wannan sai ka rayu a duniya, ka yi hayatan tayyiba. Duk waɗannan alamomi da muke bayyanawa, kaddara ba su auku ba, sai Allah ɗauki rayuwarka. Shin kai kiyamar ka ta zo ko ba ta zo ba? Ta riga ta zo gare ka. Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya ce: ma ra'aytu manzaran illa wal qabr akbah min. Ban ga wani abun kallo ba face kabari ya fi shi muni. Yace: fa in tanju minha tanju min dhi azimatin, wa illa fa inni la ikhaluka najiya. In ka tsira daga kabari, daga azaban kabari, ka tsira daga babban al'amari. In baka tsira daga kabari ba, ya ce ba na irga za ka rabauta. Yace: fa man naja minhu fa ma ba'dahu aisar, wa man lam yanju minhu fa ma ba'dahu ashad. Wanda ya tsira daga kabari, to abin da ya zo bayan sa yafi sauƙi. Wanda kuma bai tsira da kabari ba, to abin da ya zo bayan kabari kuma yafi bala'i da musifa. Don haka man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Imani da aiki mai kyau, wallahi al'azim, shi kadai ne guzuri. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Mafi alkhairin guzuri shine bin dokar Allah. Mai Qur'ani ya ce, mai sunna tace, yaya magabata suka fassara mana, menene hakikanin ma'anarsu?
Mu yi rayuwa rayuwar musulunci a gidajenmu, a wajen ayyuka, a kasuwanninmu, a wurin sana'o'inmu. Duk abin da musulunci ya ce a yi, a yi, wanda ya ce a bari, a bari. Me dalili? Saboda duniya mai karewa ce. In mutum bai gyara tsakaninsa da Allah ba, duba wasu ayoyi ƙarshen suratul mu'minuna da Allah ya bayyana mana in mutum zai bar duniya ko kuma kiyama ta zo, zai tana da na sani, yana cewa a jinkirta masa, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون، تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون، ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون، إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين، فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون، إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق. Allah ya kashe mu da imani. Waɗannan alamomin tashin kiyama wanda suka tabbata, Allah ya sa mu gyara ayyukanmu don su. Waɗanda suke masu muni, wanda idan suka bayyana ba a karɓan tuba, da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu, Allah ya ɗauki rayuwarmu gabanin wannan lokaci din. Allah ya ɗauki rayuwarmu gabanin lokacin da la yuqal Allah Allah ala wajhi al-ardi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce, assalamu alaikum malam, ko idon da ake sawa a buhunan fulawa da cikin milkos da dukkan kayayyakin da ake talle yana cikin wannan ido ɗaya? Don Allah malam, a yi cikakken bayani, Allah ya ƙara maka imani, amin. To, wannan ido ɗaya daman iya cikin forerunners, wato symbols na alaman Dajjal ya kusa zuwa, kamar yadda na sha ambatawa. Ba haka a ko ina ka gan shi, matuƙar hoton ido ɗaya aka yi ba biyu ba, wannan yana cike da ikon Allah. Wallahu ta'ala alam. Malam, ina so ka min ƙarin bayani game da lokacin sallan Juma'a da kuma matsayin yin khutba cikin harshen Larabci. Lokacin sallan Juma'a lokaci ne mai yalwa. Ɗauki littafin sai Fiqh Sunna ko Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq ko Sahih na Abu Malik rahmatullahi alaihim. Imamu Ahmad rahimahullah ke cewa farkon lokacin sallan Juma'a shine farkon lokacin sallan Idi. Farkon time da ake sallan Idi ya layya ko azumi shine lokacin farko na sallan Juma'a. Ƙarshen sa kuma ya ce ƙarshen sallan azhar. Don haka yalwataccen lokaci ne. Manzon Allah yakan saba wa lokacin da yake lokaci yayi a farko lokaci, a tsakiyar lokaci, a ƙarshe, kamar yadda hadisi suka zo ko da cikin Muwatta ta Imam Malik rahimahullah. Sannan kuma maganar yin khutba cikin harshen Larabci, cikin kauli mafi inganci ba wajibi ba ne. Ɗauki littafin Al-Ajwiba an Nafi'a an Asirati Lajnatul Ja'ima na Al-Ajwiba an Nafi'a an As'ilati Lajnatul Jami'a na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi. A ciki ya bayyana matsayin yin khutba din. Sai dai in za a riƙe da Larabci din, ko da an yi fasa da wani yare, iya da kyau, saboda kada a yi sake da harshen Larabci don harshe ne mai muhimmanci. Wallahu alam. Malam, menene hukuncin kama ƙirji a sallah, ko menene hukuncin zama da ake tsakanin raka'a ta ɗaya kafin a tashi zuwa ta biyu? Kama ƙirji a sallah sunna ne. Ga hadisai guda biyu a cikin Muwatta ta Imam Malik, ga hadisi a Bukhari. Hatta masabar mu ta Malikiya ma kama ƙirji shine daidai, don Ibnu Abdul Barri rahmatullahi alaihi cikin At-Tamhid lima fil Muwatta min al Ma'ani wal Masanid yake cewa ma zala Maliku yaqbidu hatta faraka dunya. Imamu Malik rahimahullah shi ma bai gushe ba yana kabdu, yana rungume hannu akan ƙirji har ya bar duniya. Haka shine sunna. Baya ga wannan, zama da ake tsakanin raka'a ta farko da ta biyu, wannan shi ake cewa jilsa. Ga hadisin Malik bin al-Huwairis a Bukhari, idza kana fi witrin min salatihi lam yanhadu hatta yastawiya qa'idan. Wannan yake bayyana mana in kai insha Allah kana da ladan yin. Wallahu ta'ala alam.
Malam, ni ce ne mafarkin taurari da yawa da yawa, ina so a fassara min, kuma na kira mamata ta gani, na kira babana ma ya gani. To, Isa baya fassara mafarki, ustaziya. Da hakika ban Allah bai ban wannan ilimi na in fassara ba, sai dai kawai a dunkule in an yi fassara abu mai daɗi alkhairi ne, in an yi na sharri sharri ne. In an yi fassara abu mai daɗi alaman bushara ne, in na sharri ne sai a yi ta addu'a ne mai tsarin Allah daga aukuwan wannan abun. In an yi mafarki abu mai daɗi bushara ne, shine mafarkin alkhairi kenan, bushara ne, sai a yi ta roƙon Allah, Allah ya aukar da shi. Da haka wannan ya fi kama da mafarkin alkhairi tunda tauraro aka gani insha Allah ta'ala. Malam, yana da tambaya akan sallan jam'i na hada magariba da isha da na azahar da na asar, ina son ƙarin magana akai. Wannan ina sha amsawa. Ɗauki littafin Majmu'ul Fatawa, kusan ina ga mujalladi na 23 ko da bakwai, Sheikhul Islam rahimahullah ya magana ta ilimi iyaka akai, dalilan da a shari'a suke sa hada sallah da wanda ba sa sawa. Ɗalibi sai nema, in ko ba haka bai nemi ɗaya daga cikin kaset da ne akai insha Allah ta'ala. Menene hukuncin wanda ya sha nonon matarsa? Auren su yana nan ko baya nan? Auren su yana nan insha Allah, auren ma ya ƙara ƙarfi ne. Ina hukuncin wanda ya ga mutane suna sallan azhar sai ya ce musu ‘yan wuta ne, sannan kuma sai ya ce sallan da suke yi ba za ta amfane su ba? To wannan ya yi katsalanda, wannan ya shiga cikin ilimin da ba nasa ba. In kuskure suka yi sai ya gyara musu, in ba su yi akan lokaci bai musu nasiha, amma cewa ba za a karɓa ba wannan ba ilimin ba ne na yan adam. Ba haka tunda bai muku nasiha ba ku sai ko ba ku masa nasiha. Malam, idan kafiri ya maka sallama mai zaka ce masa? Mun sha amsa wannan. Hadithin Muslim ya ce a ce masa wa alaikum, fahimtar Aisha radiyallahu anha. Ma Sheikh Muhammad Nasir Malaka ce wannan hadisin iya da kissa. Zaka in kafiri ya ma sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, cikakkiyar sallama, Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah ke cewa zaka amsa mar cikakkiya. Ka duba cikin littafin sa na Silsila Sahiha, ya ware shafi wajen 10 yana magana akan halaccin amsa musu sallama. Raddu salam ala man kana yahudiyan aw nasraniyan aw majusan. Abu Musa ma al-Ash'ari sun sallama ya amsa radiyallahu an, sun sallama ya amsa. So da haka bayanan ma suna da yawa. Sheikh Muhammad Nasir Maula yana ga zaka iya amsa in dai sallamar ta yi kyau. Wancan da aka ce ku ce wa alaikum, ya ce in sun ce ma assamu alaikum ne. Da haka hunaka farq baina assalam da kuma assamu. Malam, ni ne muka yi rikici da wani sai ya ce sai ya haukatar da ni, kuma an san shi da irin wannan abubuwa. Malam, ina so ka gaya min abin da zan yi na kare kaina daga sharrinsa. Ka riƙe azkar na safiya, azkar na yammaci da azkar na dare. Duk lokacin da ka gamu da shi sai ka ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Insha Allah in ya riƙe wannan Allah zai kare ka, ba dan adam ke karewa ba, Allah ne. Allah ya kare mu duka. To wannan bokon sa yafi ƙarfin na, ban gane mai rubuta ba. Malam, don Allah kai wa yan acaba nasiha da su ji tsoron Allah su bar ɗaukan mata 3 in 1, domin malam yanzu abin ya fara yin yawa. Ina ga yan acaba ma dace a musu muhadara, yan uwa yan acaba kenan. Abubuwan gaskiya sun yi yawa. To yan acaba ku ji tsoron Allah ku daina yin wannan ɗaukan ɗayan ma yaya balle kuma 3. Jazakumullahu khairan. Malam, durƙuso shirka ne? To barinsa dai shi yafi dacewa, don inhina'i gaba ɗayansa ko ba a ce shirka ba tarkuhu aula. Wannan ababin aqida shi yafi dacewa, ba ko da shi muke cewa kaza shirka ba, akwai abin da kawai ka ce haramun shi yafi, amma kai abu gaba na shirka akwai hatsari, to barinsa shi yafi dacewa. Akwai hadisin da aka samu Umar bin Khattab ya gurfa lafiyayyen halitta, gashi na Bukhari, wanda ƙarƙashin sa ake ta kai kawo. Ala ayi halin in ka tara maganganun tarkuhu aula, wallahu ta'ala alam. Malam, baka yin kasir sosai akan maza, saboda yanzu maza ba su daraja aure, suna sakaci da shi, har ma sukan ce ga mata nan kaman jamfa a Jos, zawarawa sun yawa. Kasancewar haka ya dace malam a riƙa musu nasiha da kuma wa'azi su ma akan muhimmancin matan. Wannan mata ya magana, to maza ku ji tsoron Allah ku riƙa yin aure, kuma ku daina walakantar da mata, kuma ku gane mazan ma fa sun yi yawa yanzu, ko ba su yi ba? Ai yadda ranar nake nasiha na ce matsalar da ake samu sai mace da ce sai an yi akwati mai taya, an yi kaza, an yi kaza. To mazan ma yanzu haka ne, wani baya son aure sai yar ne, ga sista can ustaziya komai geji, amma dai babanta talaka ne, shi abin bai nutsu ba. Me dalili? Ba za a kawo mar gara da yawa ba.
Haka yanzu auren da muke so a fara, shi miji sadaki kadai zai bayar. Idan lokaci yayi, ya je ɗauko kayansa ko a ɗauko masa a kawo masa. Bayan nan kar ya yi tsammanin kuma wani kayan alatu a ɗaki, shi zai haɗa kayan ɗaki da gado da kujeru, kai za ka yi. Ita haƙƙinta a kawo maka ita, kayan ɗaki fa na waye? Shi naka. Shi kenan, sai ka shirya mata kaya ɗaki. Ba zai kuma yi a ce maka a riƙa yin auren yanzu free da sadaki kada ba, kuma ka ce to kana buƙata a kama buhun shinkafa 10. Kai waye? A kama 10 ko? Assalamu alaikum. Allah ya sa malam a aljanna da mu duka. Bayan haka malam, ina tambaya ne akan cewa yaƙin da aka ce za a yi ƙarshen duniya, za a yi ne kafin zuwan Dajjal ko bayansa? Wallahu ta'ala alam. Amma dai wancan hatta ta ga talafi a tani adima ta miyar muslimina, ai kabila zalik ne, shine abin da nasu ya bayyana, gabaninsa ne dan uwana. Masu amsa tambaya, don Allah ku riƙa rage karanta tambayoyi, saboda a cikin mu akwai masu rauni da wanda suka gaji da zama. To wani kenan na karanta tambayar sa a dare. To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.